And our commander here, MC
I will be giving the privilege to
Yes, we greet you also go back to the Commandant General of Anti-Terrorism State for inviting me and giving me the privilege to be in place and parcel of the successful the command. Ana nan ana ta tafiya ana ta shiri domin kwanukan da ta ƙare ba. Wato ga su nan a cikin This is the first stage. Come to the middle. The color party come to the middle, opposite the podium. The band will give them a sign, a beating. They will swing.
Wato ya ce sannun ku da zuwa. Ba Chinese ba ne ba. Wai sannun ku da zuwa, sannun ku da zuwa. Wa haka suke zuwa, ba wai haka suke zuwa. Wato muna nan da ku. A nemi lafiya. A nemi zaman lafiya. Ba mu son wahala.
Nuna cewa duk karfe in maganar ta'addanci ne, in maganar taubiki ne, wato yaƙi da kama karya, ko kuma yaƙi da rashin tarbiyya, in ka zo za a taimaka ma wato ainihin so da ya kamata su yi da su sojojin da 'yan polisawa da sauransu a yi aiki.
Officer.
And the officer is receiving the compliments. Kaga ke ci da suna gefe guda, hannu na tafiya guda, kafa ɗaya, hannu ɗaya, fuska by the right.
Shoulder level. Look at the way they are swinging their hands.
The election is fast approaching. I know you are well prepared. You have set up your strategy.
Yaƙi da 'yan ta'adda kenan, hukumar su kenan wadda anka haɗa nan Gusau, wanga wato parade ne ta ƙarshe na
Ladies and gentlemen,
shi yasa aka ce to ya kamata a haɗa hukuma. Yawwa. Ladies and gentlemen.
To showcase how ready, how rugged, how gallant they to showcase how ready, how rugged, how gallant they
Wanka wasan parade ne na ƙarshe na
Ladies and gentlemen,
yasa aka ce ya kamata a haɗa hukuma. Yawwa. Ladies and gentlemen.
Gallant men and women, they are giving Dole kura ya bi su saboda su ma kura ne. Don tafiya su.
Haka
The unarmed combat.
On their heads. Ladies and gentlemen, we are good to go. Wato unarmed men. Officer, Commandant General.
Ko ba takobi ko ba bindiga ko ba komi, gaba da hannunsu za su taimaka
wurin yaƙin ta'addanci.
Da abin da ka zo da shi sun duba,
ko ma ba su da shi a hannunsu. Abinda inspector ɗin suka koya musu za su zo su ɗan nuna mana ko da ɗan kaɗan, 1 cikin 100. Is one that trained them what they are going to display here now.
May I have your rugged and permanent permission to dismiss the object?
Permission a ci gaba mai gida ce, ka je ka ci gaba. Wato ya ce sannun ku da zuwa. Ba Chinese ba ne ba. Wai sannun ku da zuwa, sannun ku da zuwa. Ya haka ta ya ba, haka ta zuwa. Wato muna nan da ku. A nemi lafiya. A nemi zaman lafiya. To, ba mu son wahala. Kowa sannu da zuwa kenan. Yaya kake? Wato sannu da zuwa. Wani yi. Wato sai ka yi ka. Yawwa, zuwa kenan. Kuma ke riƙe zuwa da faɗin ko. Yawwa. Yawwa, haka take. Gaskiya ne, ne. Ya ci. Can you see ladies and gentlemen? Ladies and gentlemen, Allah ya muku tafi da Allah, is not a gaskiya. Wato yaran da suke ba zuri ba ne ba. Wani ya ɗauki kwalba. To, a ja baya. A ja baya. Yawwa. A ya ɗauki bulo.
Position!
Ya ɗauki position.
Ya riƙa ta ya ɗauki position da. Wasu ɗan iska ne, ana so nuna matashi ɗan iska ne kawai ta kwantar da shi. Bari gani. Ga wani yana tun ya sa kusa an kwace mishi bindigar shi. To, yana jin ba in ko za ka ga wani kuma ya caji, ya caji. To ka gani, ka sani. To ga wata da kanta za ta fasa yau.
Wani.
Ladies and gentlemen,
Ladies and gentlemen, can you put them
a tafa musu, a tafa musu, a tafa musu, a tafa musu, a tafa musu. As you can see, hello, wannan da ne ɗin nan kai, ai kowa shi ne rufe. Ladies and gentlemen, kun gani shi Commandant General Bello Mahmud a kasuwa. Ladies and gentlemen, Commandant General Anti-Thuggery na Zamfara State yana so ya gwada duk duniya, ya gaya wa His Excellency amanan da ya ba shi saboda ya jagoranci wannan anti-thuggery na agency na Zamfara State. Shi a shirye yake saboda ya gudanar da wannan aikin. Yanzu ga masu election sun zo suna zaɓe, zan zaɓe election, sannan iska 'yan zanga-zanga za su fito su ce ɗan adawa
Na anti-thuggery
za su make a fito hankali, amma za su ce ba su gaba.
Akwai cash.
Har ne suna ma'aikatan anti-thuggery, suna police nasu za su zo su yi musu magana, su ma su ce ba su yarda ba. In sun ci ƙarfin su, su kuma ma'aikatan za su bugawa anti-thuggery duk wasu country za su shigo a gama da su. Ina ci gaba da election. Jama'a, ku tsaya ku yi kallo. Ga 'yan ta'adda nan ga su can, wato sun sha ƙwaya, sun sha wiwi, sun kai gaba ɗaya. Ina ga kawai sun isa. Wato yanzu ba kwari anti-thuggery agency sun ba da information da commandant sun gama ba ta su nuna maka sun cewa suna da masu iskan a cikin da akwai wanda wani amma za su na magana a cikin yanzu wani mutane ki tobi suna da iskan ɗan su hankali don Allah su bari a yi su a hankali, amma za su yi. Abin ya fi ƙarfin su. Za su sake turowa wasu officers na anti-thuggery, wato anti-thuggery police za su zo su ma amma su je a sake musu magana su ma su yi. Don da aka ce za a yi shi insha Allah. Yanzu za su receive. Za su receive Commandant General. Ranar zaɓen nan. Sauran suka gudu, kun ga haka ne kasance. Ladies and gentlemen, mota ku sa hannu, ku sa hannu. Zaɓen nan fa sai an yi, ga an tura mutane biyu, an ga an bincike guda biyun da aka harba ɗin nan, da ya a jikin su za a cire makami anti-thuggery su, anti-thuggery kenan. Kaga an cire makami da aka harbe ta gaba. Kun ga anti-thuggery za su yi aiki a wannan coming election a Zamfara State. Da gashi a sati ɗinsu an cire makamansu, sauran fa sun kaza a tsaye, amma haka za su dawo. Ga shi za a ɗauke su mutane biyun da aka harba ɗin nan, za a jefa su a cikin Hilux, za a kai wa Commandant General su je su masa bayani. Ya turo su, daga ina suke zo, waye ogansu, haka za a yi masa tambayoyi. Yanzu an sa su a Hilux, yawwa, shi ya sa His Excellency dole ya ba mu kayan aiki, dole ya ba mu Hilux duka saboda wannan aikin da mu yi a Zamfara State. Ladies and gentlemen, an ɗauke su da gun ɗan Zamfara State. Yanzu masu zaɓe za su koma su ci gaba da zaɓen su saboda akwai matakan tsaro abin da za su yi zaɓe. His Excellency umarni sai cewa ya collaborating da other security agency a Zamfara State a tabbatar cewa a yi election ba tare da wani damuwa ba. Wallahi suna jin daɗi. Harassment gun. Yawa. They protect the voters. Ladies and gentlemen, can you put a round of applause?
Is the first of its kind since the creation of Zamfara State. Anti-Thuggery was established a year ago. Was established in February 2002 by His Excellency Governor Bello Muhammad Matawalle, MON, Barden Ƙasar Hausa, under the Executive Order Number 2, 2002 of the Zamfara State Law Bill Law Number 2, to fight the act of political thuggery, armed thuggery, drug abuse, and other criminal offenses in the state. The establishment of this agency is one of the measures initiated by Governor Matawalle-led administration to maintain the sustainable peace and stability in the state. On behalf of myself and the entire staff of Anti-Thuggery, I express my gratitude to His Excellency Governor Bello Matawalle, MON, for his foresight of establishing this agency. I want to use this medium to appreciate His Excellency for giving me the mandate as a commandant of Anti-Thuggery to contribute to the development of the state. Once again, I appreciate His Excellency for his support and encouragement to the activities of Anti-Thuggery to ensure maintenance of peace and stability, law and order in the state. I want to use this medium to commend Zamfara State House of Assembly under the able leadership of Right Honorable Nasiru Magarya for the timely passage of the Anti-Thuggery Agency Bill Number 2, 2023. As we all know, the Anti-Thuggery The State House of Assembly commitment to promote peace and stability, as well as protecting life of citizens and their properties. According to the law, we are to collaborate and assist the Nigerian police and other security agencies in the state in prevention and detection of crime, apprehension of offender, protection of life and properties, as well as preservation of law and order across the state. I'm using this medium to commend His Excellency, the Deputy Governor of Zamfara State, Distinguished Senator Hassan Muhammad Nasiha Jarman Gusau, Senator Kabiru Garba Marafa, OFR, CON, Marafan Gusau, former Governor of Zamfara State in person of His Excellency Abdulaziz Yari Abubakar Shettima Mafara, Secretary to the State Government, Alhaji Kabiru Balarabe Sardaunan Isa, Chief of Staff to the Government House, Alhaji Ibrahim Suleiman, and the State APC Chairman Alhaji Tukur Umar Danfulani for their faithful support to this agency. Other important personalities who also contributed to the development of this agency includes Commissioner, Ministry for Local Government Affairs, Alhaji Abubakar Sarkin Fawa Dambo, Commissioner for Security and Home Affairs, retired DIG Mamman Tsafe, Special Advisor to the Governor on Security Matters, Alhaji Muhammad Dauran, popularly known Justice. And
Commissioner for Commerce and Industry, Alhaji Yazid Shehu Danfulani. I must commend him for his wonderful and brotherhood support. We thank support and contribute of Commissioner of Justice, Attorney General Barrister Junaidu Kaura Namoda, and his commission and his permanent secretary, Junaidu. And also, lastly but never the least, Commissioner of Finance, Alhaji Safiyanu Bashir Yuguda, and his permanent secretary, Rinu Gusau. We will not forget the contribution of our royal fathers in the state under the leadership of Chairman, State Council of Chiefs, and Emir of Zamfara Anka, Alhaji Attahir Muhammad Ahmad. My appreciation also goes to the security agencies of the state, Zamfara State Police Command, Nigerian Security and Civil Defense Corps, NSCDC, DSS, NDLE, FRC, the State Hisbah Commission, for their support and cooperation, as well as good working relationship with anti-thuggery agencies. Agency. I'm appealing to them to continue supporting this agency to succeed in its assignment to ensure maintenance of law and order in the state. We call for the newly recruited operatives. You should be law-abiding, and you should know that you are maintaining law and order in the society. You should be good citizen of Zamfara State and ambassador of anti-thuggery at anywhere you found yourself. And also, you should know you are representing the state government in its fights, in its zeal to in bringing sustainable security in the state. I want to commend people of the state for their support, well wishes and prayers to the agencies. No doubt, the activity of agency has been succeeding at the thuggery activities, arm bearing, drug abuse, proliferation of arms, armed robbery, phone snatching in the state has reduced drastically. Again, I'm appealing to the member of the general public in the state, irrespective of political and religious affairs, to continue to cooperate with this agency. I'm warning the youths, direct warning to the youths in the state, wherever you are, to desist from political thuggery. It's not the best for you. We are the leaders of tomorrow. And also desist from act of drug abuse. It will damage your life. You shouldn't allow unpatriotic politicians to play with your future. I call on politicians in the state to avoid engaging the youth in political thuggery and drug-related offenses to achieve their selfish political interest, as well as all known here, the election is fast approaching. I want to appeal to the people of the state, particularly the youth and those in political circles, to maintain law and order, especially during the election. I want to state clearly that anybody chooses to go against law and order will face the wrath of law and will get physically contact with anti-thuggery. This agency was not established on political reason, as some people are speculating, insinuating. They should all relax. We are apolitical. We are to serve for every citizen in the state.
Be physical on the ground during the electioneering period in case, if I mean in case, I mean in case of protest or unwanted celebration by the political thugs. The newly recruited operative of the agency will have designed their roles of engagement, ROE, and conduct of the operative during and after electioneering period. Thank you, thank you, thank you, thank you.